من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أقدمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالأشياء يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yan uwa musulmi, bayan haka yau Juma'a, yau 11 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen halitta, wadda ta zama daidai da 1444, wadda take yin muwafaka da 3 ga watan 3 miladiya, ma'ana hijira 2003. Yau bisa kaddara ta hikima ta Ubangiji, gashi ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, wato masallaci, domin taruwa don sauke ɗaya daga cikin wasu nauyuka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana a matsayin mu na bayi gare shi. Kuma bisa hikima ta Ubangiji, Allah sai ya tsara sai ya kasance taruwan na nuni akan cewa yana da kyau mutum ya zo masallaci ranar Juma'a da wuri. To bayan neman lada da ake yi na karatun Alkur'ani da azkar da sauran abubuwan da shari'a ta zo ta karantar da mu, kuma akan samu dama bisa tsari na hikima na magabata, sai a ce ana iya gayyatar ɗan uwa sai su zo su gabatar da nasiha a taƙaice wadda za ta zama tunatarwa ga ɗan uwa masallata. Bisa hikima ta Ubangiji, yau ina ɗaya daga cikin waɗanda za su shiga cikin tarihi na gabatar da nasiha a wannan guri mai albarka. Ina roƙon Allah sarki ya kaddara abin da zan faɗa ya zama to sanadiyya na ci gaba ga addinin Musulunci da fahimtar shi da kuma aiki da shi gare ni da kuma ɗan uwa musulmi baki ɗaya. Kamar yadda na faɗa ɗazu, muna watan Sha'aban, ma'ana watan da in ya shuɗe za mu shiga watan Ramadan. Shi kuma watan Ramadan shi ne wata wanda ya zamanto fitacce sananne musamman gare mu musulmai, saboda alaƙar da yake da ita da wata babbar ibada, wato azumi. Annabi sallallahu ya sunnanta akan wannan watan na Sha'aban, ya sunnanta ibadodi, ya karanta da ibadodi da ake so musulmi ya yi. Musamman malamai sun ce annabi ya kawo haka ne domin ya zamanto mana matashiya ko shirye-shirye don tarbar watan Ramadan mai alfarma. Akwai na filfili da ake yi na azumi a wannan wata, da yawaita karatun Alkur'ani da ayyuka na ibada mabambanta. Allah muke roƙo ya ba mu ikon aiwatarwa kuma ya ansa mana a matsayin kyawawan ayyuka zuwa gare shi. To lura da yanayi, sai na ga bari in tunatar da ni kaina da ɗan uwa dangane da abin da ya shafi shi wannan ibada wadda ake kira da azumi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi bako, wanda bako shi ne Jibril, ya kawo mashi ziyara da manufar yin bita akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Mala'ika Jibril na ma'ana sallan tambayoyi, shi kuma annabi na amsa mishi. Daga cikin tambayar da mala'ika ya yi ma'ana sallan, ya ce mishi, ba ni labari menene musulunci, ma'ana akhbirni anil islam, ya Muhammad, ga ya mun me ake nufi da musulunci. Annabi sallallahu ya fara wa yin bayani, sahabbai na saurare a gaban wannan mala'ika mai daraja, cewa musulunci shine ka shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah.
Kuma ka shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan aikin Allah ne. Sannan ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka azumci watan Ramadana har zuwa ƙarshen hadisi. Da ya gama sai Annabi ya ce shi mala'ika da ke cewa sallar ka faɗi gaskiya, ma'ana abin da ka faɗa haka yake. Malamai suka ce Annabi sallallahu ya ambaci watan azumi saboda lura da cewa watan azumi, ya ambaci azumi saboda azumi yana daga cikin rukunai na musulunci. Hadisi ya zo a cikin arba'un hadith, hadisin na Aisha Allah suka kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyar Islam ala khamsin, a gina musulunci akan abubuwa guda biyar, ma'ana turaku guda biyar. Na farko, ka shaida kalmar shahada guda guda biyu, sa'annan kuma tsaye da sallah, ba da zakka, azumi yana ci. Wannan malamai suke cewa duk musulmin da ya ce zai yi ibada, zai bauta ma Allah, zai zamanto mabiyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai yi azumi ba, to yana wahal da kanshi domin shi ba musulmi ba ne. Musulunci an gina shi akan turaku guda biyar ne, kuma ba zai yi ya gudana ba akan turaku guda huɗu, balantana uku ko huɗu ko ɗaya. A duk lokacin da ka cire ɗaya, to musulunci ya lalace. Haka yasa lokacin da aka kai wani yanayi na da ake kira yanayi na yan rida, ma'ana bayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai da Umar radiyallahu anhu ya ba sai na Abubakar shawara akan yaƙan yan rida, sai da sun ce ba za su ba da zakka ba. Sai na Abubakar ya ce ba yadda za a yi ƙyale su, domin shi sai na Umar ya ba shawara a ƙyale su. Ya ce ba yadda za a ƙyale su, ba yadda za a ƙyale mutumin da ya bambanta kalmar shahada da zakka. Haka sai na Umar ya faɗa. Kaga kenan abin da fiƙe ke nuna, mutumin da ya bambanta kalmar shahada da zakka ko da azumi ko da aikin hajji, to kuma yana nufin cewa rukunan musulunci da Annabi ya ambata guda biyar din, shi a nashi tunanin bai kamata zama biyar ba. To duk mutumin da zai fito na fito da magana da Annabi ya faɗa, sunan shi kafiri, baya cikin musulunci. Da haka azumi yana kwankwasa mana ƙofa yau kusan saura kwana 19 ko 18, ko in ce 18 ko 19, mu fara mu shige shi gadan-gadan da izinin Allah. Yana daga cikin sunna na sahabbai, idan Ramadan ya fara kwankwasa ƙofa irin haka, sukan tarbe shi da lale da marhaba, ma'ana sukan tarbe shi da shirye-shirye na ibadodi mabambanta, musamman karatun Alƙur'ani domin su samu marasa, musamman karatun Alƙur'ani na filfili da kuma shi kanshi azumin nafila a cikin wannan wata. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi idan wannan watan ya shigo yakan yi azumi kai ka ce ma so yake kammala shi, sai dai baya kammala shi kamar yadda Aisha ta faɗa. To wannan shimfiɗa ke. Abin da nake so in ce, shari'a musulunci ko ce malaman usul suna da wata ƙa'ida mai cewa ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatin khalisatin aw rajiha, wala yanha illa 'anil mafsada, wala yanha 'anil mafsada khalisatan aw rajiha, illa wala yanha 'anil mafsada illa an takuna khalisatan aw rajiha. Ma'ana duk lokacin da musulunci ya ce a yi abu, to akwai hikimar da ya sa a yi abu. Ko mu mabiyan addini mun gano hikimar ko mun gano ba. Malamai sun ce wasu abubuwan da Allah zai faɗa ko Qur'ani zai ba da umarni ba a fitar da ma'anin hikimar da ke cikin karara, amma tabbas akwai hikima. To azumi yana daga cikin abubuwan da hikimomin sun bayyana. Allah ya yi bayanin wasu, ko malamai sahabbai zuwa yau sun yi ƙoƙari sun ƙara fitan mana da wasu hikimomin, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai hikima akan yin azumi. Azumi ba yana zama fa'ida ba ce take koma ga wanda muke ma azumi, wato Allah, a'a, mu kanmu yabo yabo fa'ida takan dawo ta mana amfani. Na tsallako ne domin yi magana akan ita hikima, ita ce maudu'in nasiha na, saboda sauran abubuwan da ya shafi shi yin azumin da kuma abubuwan da ke bata azumi da kuma yaushe aka saukar da azumin da sauransu. Wayannan ba mamaki Idan muna biyo limamai, za a sun ɗauko wannan abubuwa ya zama to shi ne hudubobin su da za su. Ina so in je in ɗauki hikimar ya Allah, ko da Imamu zai maimaita ta, sai zama ta zama to tamhi, ta zama to tawfiq, ma'ana zai zama to dabe akai akan magana. Azumi da Allah masauki ya ɗora mana mu yi yana da hikima, hikima kuma masu yawa. Zan ambato wasu daga ciki. Mana ya ce, iktara Allah shahr Ramadan li yakuna mazharan li rahmatihi bi ibadihi. Allah maɗaukaki ya zaɓa mana watan Ramadan ya zamanto wata ne wanda muke kammala shi tun daga farko zuwa ƙarshe da azumi. Ba dan komai ba sai dan li yakuna mazharan, dan ya zamanto wata sura ne, wani picture ne da ke nuni akan rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga bayi. Watan Ramadan na karantar da mu cewa Allah na da rahama, kuma rahamar shi takan sauka a bayan shi, ko mu gane ko kan mu gane. Watan Ramadan na daga cikin abubuwan da yake nuna mana akan haka. Sai ma da ya ce anzala alaihi fihi alquran alkarim, ko kuma unzila alaihi fihi alquran alkarim. Allah madaukakin sarki ya saukar da alqur'ani a cikin wannan wata wanda ba ƙaramin rahama ba ne. Muna da Qur'ani. Daga cikin abubuwan da Qur'ani ya bambanta da sauran littattafai shine duk littafin da al'umma wani annabi al'ummar annabi wata al'umma ya suka yi amfani da shi, idan wannan annabin ya tafi, to sai ga littafin yana fuskantar barazana ta fuskar canzawa da ɓatawa. To amma shi alƙur'ani Allah masaki ya ba shi kariya, shi da kan shi ya bugi ƙirji ce za mu ba shi kariya. Ya ce mu muka saukar da shi kuma mu za mu ba shi kariya. Shi yasa Qur'ani har yau har gobe ana zaune ana nazari yaya za a bata shi, kuma an kasa. An samu wanda ya kai ko ƙololuwa wajen tunani na canza abu da burkuta abu, amma kuma an kasa taɓa Alƙur'ani. Ƙur'ani ne za ka canza ma wasali ɗaya daga cikin biyan sukan wasallan da ke cikin shi, amma ƙaramin yaro sai ka yana kwankwasa maka tebur yana nuna cewa kai kuskure da canza wasali. Ƙur'ani ya samu wannan kariyar. Ƙur'ani ne ya zama to mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wanda sauran mu'jizan Annabi sallallahu sun tafi. Amma Ƙur'ani yana gaba da gaba cikin mu'jizan Annabi sallallahu alaihi ba. Wanda aka ce in ka haddace shi, ba ma kai da ka haddace ba, mahaifinka da ya haddace da mahaifinka kai da ka haddace, ran tashi alkiyama za a yi a wurin shi, ma'ana za a zauna da shi, za a dora mishi rawanin zinari, za a mishi rawani da zinari, a ayyana shi a matsayin babban matsayi, sa'annan kuma a ba shi wannan hafizin Qur'anin dama ya ceci wasu daga cikin ɗan uwan shi su tafi aljanna, wa'anda suna da wasu kurakurai wanda Allah zai iya kama su da wannan kurakurai ya musu azaba, amma sai ce albarkacin wani naku na da Qur'ani, yanzu ya zaɓi waɗanda mutane su wuce aljanna. Qur'ani ke da wannan daraja. Qur'ani yana da matsayin da duk abin da kake amfani da shi yau da gobe, sutura ne, abinci ne, magana ce, kowane iri, idan kana yawan jin shi yau da gobe zai rage maka daɗi. Shi kuma Qur'ani yanayin ƙarawar shi yanayin daɗin da yake maka. Shi yasa za ka ji Qur'ani ya fi daɗi a bakin waɗanda suke yawan karanta shi. Wanda ke koyi shi sai ga yana rage daɗi, idan ya bari sai ga ya ƙara daɗi. Haka kai ma mai karatun Alƙur'ani, lokacin da kake koyon Qur'ani game da Annabi ya faɗa, sai ka ji kana ta'a-ta'a, kana inda inda, amma ranka sai maka sai ka ji ya fi maka komai daɗi. Qur'ani yana da wannan daraja. Lokacin da kake ƙara karatun shi, lokacin yake ƙara maka daɗi. Sa'annan kuma kullum tun daga zamanin Annabi sallallahu zuwa yau, har yau ba a tsaya, malaman Allah saka masa da alkhairi ba su tsaya wajen bincike wajen asrar daga cikin Alƙur'ani, kuma su ma har yanzu ba su kai gaba ba, yi suke kuma ba fasa. Don haka a wannan wata na Ramadan wanda muke fuskanta aka sauka da Alƙur'ani, wannan ya cewa akwai rahama. Ƙur'ani idan ciwo ya dame ka aka rasa gane kai shi, idan aka ɗauki Ƙur'ani aka karanta aka yi tawassali da shi, to sai ga kuma ciwon an neme shi a rasa. Ƙur'ani idan mutum na da damuwa a rai shi, abubuwa na damun shi, kunci, matsalar auren aiki, matsalar iyali, matsalar kaza kaza, sai ya ɗauki Ƙur'ani ya sa, ba ma shi zai karanta ba, ya sa kasafin Ƙur'ani a rinka, sai ka ji Yana samun natsuwa. Qur'ani ke da wannan. Allah yana cewa ala bi zikrillahi tatma'innu madha al-qulub. Allah ce ku saurara ya ku masu jina, da ambatan Allah zuciya ke samun natsuwa. Da kuma malamai sun ce mana babu zikiri mafi girma kamar karatun Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce, amma da ya ce waja'alahu miqatan lis-safa. Sannan kuma Alƙur'ani ma da ya ce shi azumi Allah madaukakin sarki ya kawo mana shi daga cikin hikima shine zamanto lokaci ne na yin tacewa, ma'ana na bambance tsakanin aya da tsakuwa. Lokacin da ake gane waye musulmi da gaske, waye kuma ɗan buga-buga. Lokacin azumi za ka ga hatta mai ɗan rauni-rauni sai ga ya ƙara zagi damtsi. Wanda bai nafila ka ga yana nafila, wanda bai karatun alƙur'ani ga yana karatun alƙur'ani, wanda baya kyauta ya dinga kyauta, wanda yake da surutu. Watan Ramadan na da wannan abu. Shi ma ne ce wata ne na safa, ma'ana tacewa. A wannan in Ramadan ya zo ana samun mutane da dama waɗanda a kafin Ramadan suna aikata waɗansu abubuwa miyagu wanda musulunci bai yi maraba da su ba, amma sanadiyar zuwan Ramadan sai ka ga sun tuba sun bari, sai kuma Allah sai ya yafe musu abin da ya faru baya, sai kuma a ci gaba da rubuta musu lada a nan gaba. Ramadan ke da wannan daraja. Malam cewa riyada ar-ruhiyya. Sannan watan Ramadan, ɗan uwa da muke fuskanta, wata ne wanda yake haifar mana da exercise amma na ruhi, na jiki, na gangan jiki, na ruhi. Ma'ana yana haifar da motsa jini, motsa jiki amma ba na gaɓoɓi ba, motsa jiki na imani, ruhiyya. Za ka ji imaninka yakan ƙaru, yakan ƙaru. Kamar ahlus sunna suna da aƙida cewa imani yakan yi ƙasa, yakan yi sama. Idan sabon Allah na ƙaruwa ga ɗan adam sai imani sai ya ƙasa, sai kasance ko ya nemi magana da Allah ba a cikin sauraron shi ba. Kamar yadda muka san sabis yana raguwa yana hawa, haka yanayin imani yake. Kana iya gwada wannan wata rana, za ka ga mutum ne za ga a ce gashi ya samu jarabawa, bai da lafiya, mutanen ko yana buge shi. Sai ka samu wani ya zo ya karanta Qur'ani, sai ga annabi ya ki cewa komai ko bai ma da ba. Sai ga wani kuma ya zo ya karanta Qur'ani, sai ga annabi na cewa wayo Allah, a bari, a bari. Yanayin ƙarfin imani. Dan ba kai saka ce Qur'anin bai mishi illa ba, wallahi ya mishi illa. Sai dai wanda ya karanta Qur'ani yake da matsala da wanda kwalatin service ne akwai matsala. Kuma haka addu'a take, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah na iya ƙin amsa saboda yanayin hudda ka da shi akwai matsala. Wani kuma sai ya ɗaga hannu sai ya roƙa, sai ga ya samu, saboda huddar da shi ke tsakanin shi da Ubangiji akwai kyau. To daga cikin alkhairi da ke cikin watan azumi shine za ka ga mutane na ƙoƙarin canzawa, ana samun sabis sosai, wanda baya yi koma yana yi. Ana samun riyada ruhiyya. Za a ga mutum ya ƙoƙari, za ka tun da la'asar in ya zo masallaci ya saurari tafsiri, bai zai fita a masallaci ba sai an kira magariba. Yana nan yana azaka, yana karatun alƙur'ani, ya saurari tafsiri, in an gama ya buɗe baki ya koma gida. Kuma yana koma gida ya buɗe baki kaga ya dora ashar, bayan ashar da kuma ya ɗauki Qur'ani. Wani ya ce shi sai ya sauke Qur'ani so kaza, ya dora ma kanshi. Saboda ne? Saboda ya samu riyada ruhiyya na alfarmar wannan watan. Wannan watan ne ake so a nasu da ke cewa duk mutumin da watan Ramadan ya zo kuma bai yi ƙoƙari har suka samu kyakkyawan fahimta da Ubangiji ba, Ramadan din ya wuce, to idan ya je lahira aka kama shi da ki, kada Allah ya ɗaga mashi kafa. Haka annabi ya addu'a, mala'ika Jibril ya ce amin. Kaga kenan ana yin bonanza, ana kiran shi watan rahama, ma'ana watan tausayi tsakanin Ubangiji da bayi. Ana kiran shi watan yafiya, watan yantawa. Akwai wa'anda da dama an saki ya mutu ya sa rubuta sunan su dan wuta ne, amma albarkacin wannan watan sai a ce a canza, a mai da suna su cikin aljanna. Wannan watan ke da wannan alfarma. Allah madaukakin sarki ya shar'anta mana yin kiyamul laili a wannan wata. Kowane masallaci zai ga an haɗu, masallaci ya cika, ba mazan ba matan ba ƙananan ba yara ba. Da sai ga kafin Ramadan sai ga shafa'i da wuturi na maka wahala, amma ɗan Ramadan ya zuci ba magana shafa'i wuturi ake ba.
Za a an fara goma ƙarshe, za ga za a fara da kai, amma wallahi ko gyangyaɗi lafiya lau, sai ga sai in ana gab da sahur ka ji shaiɗanin ya tafi, ka ji imani ya hau malam. In ba watan Ramadan babu wani wata daga cikin watanni 12 da muke da su da ke wannan garabasa. Akwai itikafi a watan Ramadan wanda mutum zai ware kai shi ya aje wasu harkoki nashi na yau da gobe, ya dawo masallaci ya yi itikafin kanshi, ma'ana ya kulla kanshi, ba shiga ba fita in ba da wata lalura muhimma ba, yana cikin masallaci ba abin da yake in ba a tsakar karatun Qur'ani da sauran abubuwa. Wani na shiga kwana 9, wani kwana 7, wani shiga kwana 5, wani ya kwana 3, wani ya kwana 1. Ya danganta da yanayin damar da mutum ya samu da yanayin kuma shigar da ke kan shi. A wannan wata na Ramadan ne mai zuwa, ɗan uwa musulmi, ake samun cewa shi mumini za a ga ya aje wasu abubuwa da dama da suka shafi rayuwar shi, ya tumfara kawai Allah, ba abin da ke gaban shi in ba ya ga cewa wani abu da yake da alaƙa da ibada ba. Duk abin da ke gaban shi ibada ne. In ka ga yayi wani abu ya zama wuce ba dama ne, amma duk abin da ke gaban shi ibada ne, ita ce gaban shi, ita yake yi. Zai canza tsarin rayuwar shi, ya canza tsarin rayuwar iyalin shi, hatta makwabtan shi sai sun shaida watan ya zo. Ɗan uwa da abokan arziki, ma'aikatan gidan shi, kowa sai ga yana shaidawa cewa ai watan Ramadan ya zo, watan rahama. Wanda yake bayarwa yana murna, wanda ake ba yana murna. Idan kuma ya tafi sai ga ba za a ƙara maimaita irin wannan alkhairan ba in ba watan ya ƙara dawowa ba. Wata ne wanda ake yawan ruku'u a ciki, ake yawan sujjada a ciki, ake yawan karatu da Qur'ani kamar yadda faɗa a baya.
In zai gama kawai ka tsayar da shi. Mai huɗuba ya hau sai ka danna sai ya ci gaba.
Wata ne wanda za ka ga rayuwa takan saba ma kanta da takura domin ta samu dama na fahimta tsakaninta da mahalicci.
Bayan mai huɗuba ya gama sai ka danna. In ya tsaya kuma sai ka cire zai saving.
Ko shakka babu, akwai wani sirri da yake faruwa idan Ramadan ya zo. Za ka ga mafi yawanci akwai abin da kira tadabbur. Me ya tadabbur? Shi ne tuntuntuni a lokacin da mai karatun Qur'ani yake yi, ko ba kai ke karatun ba ko kai ke yi, za ka dinga ganin cewa Qur'anin nan yana magana akan kaza ne. Hankali yana tashi, kana tsorata in an zo maganar tsoro, kakan kwaɗaitu an zo maganar kwaɗayi. To wallahi idan Ramadan ya tsaya, za ka ga hatta ma wanda bai jin larabci za ka ga yana filin Alƙur'ani. Sai ga ana kuka, ana shashsheka, tsigar jiki na tashi saboda Alƙur'ani. Kuma a lokacin ma za ga wani ma wanda yake wannan yanayin wallahi bai ma san fassarar ba, amma yanayin na gama, ma'ana sautin limamin da ke jan sallar yake karanta da shi cewa nan akwai matsala. Domin Qur'ani na da wani irin, yana da nagama, kamar yadda magana ke nagama. Za a ga akwai inda in liman na karatun Qur'ani za a ga yayi sama, akwai da za a ga yayi ƙasa, ma'ana za a ga magana tana da kaushi kaushi, kamar musamman ayoyin da aka saukar da su a Makka, tunda Allah na magana da Qurayshawa ne, kuma musamman a lokacin da suke cutar da ma'aikin Allah, suke cutar da sahabban Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ga Allah na maida musu martani, to sai ga shi ma liman yana magana da kaushi kaushi. Idan kuma aka zo maganar tausayi da lallashi, sai ga liman kuma yana ɗan sassautawa. Wanda ya fi ƙwarewa a irin wannan sanin shi ne Sheikh Sunaisu. Idan yana karatun Qur'ani, ma'ana limamin harami, za a ga yana da wannan sanin. Kana sauraron karatun Qur'ani za a ga zai yi sama, sai ga yayi ƙasa, wani lokaci kuma ga ya ɗauki tsaka tsakiya. To irin wannan nagama ɗin takan sa mutum ko da bai jin larabci sai ga yana fahimta, yana samun ilhama cewa wannan maganar tana nufin kaza ne, wannan maganar tana nufin kaza ne. Balantana ma in Allah ya kaddara mutum yana fahimtar larabci, to abin zai zama to mafi ma fiye da tunani. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan watan yakan zara fushin shi da yake yi a wasu bayi ya koma yadda. Akwai bayin da Allah ya yi fushi da su kafin watan Ramadan, amma sanadiyar zuwa watan Ramadan sai ya sa a yi sulhu, ya sa a yafe musu, ya sa a yi musu rangwame, ya sa a yi musu afuwa, a ɗauke sunayensu daga cikin sunayen waɗanda aka fushi da su, ya ce a je a yi record, a tasjil, a rubuta sunayensu a cikin sunaye waɗanda Allah sarki ke maraba da su. Wannan shi ne kaɗan daga ciki kenan.
Bayan haka, wannan watan yakan sa da dama yakan kulla zumunci tsakanin masu wadata da mabukata. Watan Ramadan yakan sa, kamar yadda aikin da zakka take yi, lokacin da mai hali yake fitar da zakka ya ba wanda yake da buƙata, zaka ji soyayya tana kulluwa. To Ramadan shi ma na da wannan damar, yana da wannan alkhairin. Idan Ramadan ya zo, za a ga mai hali zai sai gero ya raba, ya sai siga ya raba, wani ma kaga ya sai ma abin da ba ka tunani, ya kai gidan ya bayar, talaka ya ɗauka ya je gidan shi a sarrafa mishi ya sha ya farin ciki, ya ba da labari ga wanda ya ba shi wannan abin ga iyalan shi su ma su farin ciki. A lokacin da Anas yake cewa duk mutumin da ya zama sanadiyar buɗe baki na mai azumi, za a ba shi ladar mai azumin ba tare da an rage ma wanda ya azumin ladan da ya kamata a bashi ba. Haka shari'a ta tsara. Kaga wannan yake nuna cewa idan Ramadan ya zo, za a rage wani abu ne na daɗi bisa daɗi. Shi ne kuɗi yana murna ya bayar, Allah zai ba shi lada. Kai kuma talaka kana murna an baka gidanka za ka canza miya. A Ramadan ake samun wannan damar, shi kaɗai ne a cikin watanni 12 ke da wannan. Yake ƙara ƙarfafa gwiwa tsakanin talakawa da masu kuɗi. Soyayya take shiga tsakaninsu, za a samu taimako tsakaninsu. Kuma wannan Ramadan yakan zo ne liyaqta'u ma'ahu rihlatal hayatid dunyawiyya. Wata Ramadan idan ya zo, akan dakatar da harkoki ko ce tafiya, shi ne rihla, tafiya ta duniya. An kira shi ne rihla a matsayin tafiya mujaziya ba haƙiƙiya ba, ma'ana harkoki kenan na duniya. Za a tumfari rihla al-ukhrawiyya ko kuma rihla ar-rabbaniyya, ma'ana harkoki ta Ubangiji. Wannan kwanuka 30 da zai tumfara mu nan gaba ko kwana 29, to abubuwa da za a gudanar da su babu abin da ‘yan uwa suke so su aiwatar in ba alkhairi ba. Za ga ko da akwai wasu abubuwa da mutum yake aiwatarwa, sai daga ya yi ƙoƙari ya tuba, daga nan ma sai ga tuba ta zama tutar mutum nasiha. Ko da ya yi ta neman tuba, bari in tsaya kafin a wuce, sai ga kuma Allah ya taimake shi ya sarrafa shi ya zama tuba ce tabbatar da su. Sai ga daga Ramadan kaza an riga an canza. Akwai mutumin da baya nafila ta azumi, abin da ake kira irin su saboda bai ba, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata kenan, ko kuma Litinin da Alhamis da sauran azumin nafila da ake yi, za ga baya yi. Amma sanadiyar Ramadan da ya shigo, halarta wuraren wa'azi da ake yi, limamai da kudubobin da suke na tarbar Ramadan, sai ga an wayar mushi da kai, daga nan kuma sai da ya dora ya fara, kuma sai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya dawwamar da shi, ya mutu akan haka ɗin. Sai ya mutu ya ci albarkaci, ya ribatu da alkhairin da ke cikin Ramadan. Na lura da lokaci, zai yi ƙoƙari in taƙaita a wannan nasiha tawa. Fata na shi ne kasance na yi iyakar ƙoƙari na tsakanina da mahalicci na wurin in ga cewa na isar da saƙo. To ina fatan Allah suke ya kaddara saƙon da ya je inda ya kamata ya je, kuma shi muke roƙo ya ba mu ikon aiki da abin da aka gaya mana. Allah mu saki ya kaddara mana kai ma ga Ramadan lafiya, idan kuma ya kaddara yankewar rayuwa, Allah ya kaddara mana aljanna madaukakiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.